أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin ƙaramin akwatu da ake sa tarkace a ciki, ko a ce kayayyaki da ba su da nauyi, ko irin yar jaka da za a ga ma'aikata suna ɗan akwati ne, amma kaman yadda ka san jaka haka yake, wanda za a iya riƙe shi a hannu ko a je a kamar tafiya da shi a filin jirgin sama ko na makamancin wannan. Ɗan akwati ƙarami irin na ƙarshen nan in za a yi aure misali ko makamantan wannan. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, a shafi na 115, babu dali, babi da yake magana akan harfin dali, yake cewa shi wannan ɗan ƙaramin akwatin alama ne na ɗaukaka da daraja da watan huskantar duniya da al'amura da za ta bijiro da shi. Saboda yawanci akwatu ɗan ƙarami wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam na ƙarfe da ya sanya takalmansa da sandarsa da wasu abubuwa, Yahudu da Nasara suna ɗaukar shi in an je filin daga, da sun aje shi sai su ci nasarar yaƙi da ɗaukaka da suna. Saboda haka ana ganin mafarkin akwatu ɗan ƙarami da ake sa tarkace ɗaukaka ne, kuma duniya za ta juyo da hankalinta a wajen mutum, ko kuma mutum ya wata tafiya wadda a cikin tafiyar zai samu ɗaukaka da matsayi. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.